Wannan dai shine wata na biyu na ɗabbaka aikin tsaftace muhalli na wata-wata da gwamnatin jihar Zamfara ta sake ɓullo da shi daidai da dokar hukumar tsaftace muhalli da majalisar dokoki ta jiha ta yi wa garan bawul ba da jimawa ba. Aikin da ake gudanarwa a ranar Asabar ta ƙarshen kowane wata a wannan mako dai ya mai da hankali wajen kwashe tarin shara da aka jibge a wasu muhimman wurare a nan Gusau, babban birnin jiha, da kuma zagayen tabbatar da ganin al'umma na bin dokar tsaftace muhallin da ke farawa daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 10 na safe sau da ƙafa. Kwamishinan kare muhalli da ma'adinai na jihar Zamfara, Alhaji Kasimu Sani Kaura, da shugaban hukumar kare muhalli ta jihar Zamfara, Muhammad Zangina Abdullahi, su ne suka jagoranci tawagar jami'an ma'aikatar da hukumar wajen wannan zagaye, suna masu jaddada muhimmancin aikin da kuma buƙatar da ke akwai na al'umma su ba da haɗin kai don samun nasara.
Duk yaron da ɗan shekara 20 ko 25 bai san da wannan ba, to kuma su suka himu yawa. Saboda haka muna ƙoƙari dai sannu sannu mu jawo hankalinsu su fahimci cewa wannan abun ba na gwamnati ba ne kawai, namu ne kanmu, saboda ko addinin mu ya tanadi mu yi tsafta. Ita gwamnati tana ba da dama ne ta ba da wato kayan ayyuka na tabbatar da ingancin abun.
Muhammad Zangina Abdullahi, wanda ya ce dokar da ta kafa hukumar ta tanadi hukunci ga duk wanda aka kama yana yi wannan tsari zagon ƙasa, ya yi bayanin cewar yanzu haka hukumar na ƙarfafa aikin wayar da kan jama'a game da muhimmancin wannan aiki.
Akwai kotu da gidanka wadda muke tare da ita, wanda masu kunnen ƙashi, in ji Bahaushe, insha Allah za a hukunta su. Wannan shi zai ƙara sa mutane su mai da hankali su tabbatar da wannan abu da gaske ake yi.
A lokacin rangadin dai, tawagar ta rufe wasu gidajen mai biyar da aka samu suna sayar da mai a lokacin da ake gudanar da aikin na tsaftace muhalli har sai zuwa ƙarfe 10 na safe lokacin da aka shata kammala aikin. Aikin tsaftace muhallin na wata-wata dai da yanzu haka ya taƙaita a Gusau, babban birnin jiha, an shata za a faɗaɗa shi zuwa sauran yankunan ƙananan hukumomin jihar nan nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.